Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gaskiyar Lamari, kashi na 10. Ta san har abada ta yi bankwana da Ammar, ita ma ba iyaye ɗaya suka haɗa ba da tana da damar aurensa. Mami ce ta hankalta da rashin ganinta a cikin mutane, hakan ne ya sa ta shiga neman ta a lungu da saƙo na gidan. Har ɗakinta ta shiga ba ta nan, har ta fito ta ankara da wani ruwa da yake malalowa ta ƙarƙashin ƙofar toilet ɗin. Cikin tashin hankali ta shiga buga toilet ɗin tana faɗin "Waye?" Amma shiru, ga ƙofar an saka key. Da sauri ta fita neman agajin mutane, don zuwa yanzu ta tabbatar Munira ce a cikin toilet ɗin. Tsoronta ɗaya kada ta hallaka kanta. Mutane aka taru ana buga ƙofar, amma ƙofa ta ƙi buɗuwa. Zuwa lokacin tuni hankalin 'yan matan ya tashi, musamman Muniba da Aisha da suka tabbatar zuwa lokacin wani abu mummuna ya samu Muniran. Hankalin Muniba kam ya yi matuƙar tashi. Angwaye suna wajen gida aka sanar da Ammar da Munir ana neman su. Haka kawai gaban Ammar ya faɗi. Suna shiga suka ga dandazon mata sun cika ɗakin Munira. Hankali a tashe suke tura mutane har zuwa sanda suka isa bakin ƙofar toilet ɗin. Ammar ya dinga duban Momi da ke masa bayani. Sam baya fahimtar sauran zancen, ya dai fahimci inda take cewa Munira ce a toilet tun ɗazu ƙofa ta ƙi buɗewa, da alama ta rufe da key ne, wani abu kuma ya same ta. Wani wawan duka ya kai wa ƙofar toilet ɗin, da sauri ya faɗa, yana shiga bayan ƙofar ta buɗe. Da sauri ya dakatar da mutanen da suke son shiga don ba su san a wani yanayi za su same ta ba. Munir kuwa bai bi ta kansa ba, shi ma shiga ya yi duk da hararar da yake zabga masa. Hankali a tashe Mami da Munira suka tsoma ta daga bahon wankan, gaba ɗaya ta sandare kamar matacciya. Amma lokaci guda idonsa ya kaɗa ya yi jajir, idan har Munira ta mutu tabbas ba zai yafe wa kansa ba don shi ne mutum na farko abin tuhuma. Daga sama ya ji maganar Mami tana cewa, "Ammar, ku kama ta kai da Munir mu je asibiti ko Allah zai sa da sauran ranta." Da sauri ya ɗauke ta ya saka ta a kafaɗa kamar 'yar bebi duk da jiƙaƙƙun kayan da suke jikinta. Bai bi ta kan Munir ba, ya yi waje da sauri. Sai a sannan su Abba suka dawo daga gidan hakimi inda aka ɗaura auren. Su ma su Ammar reception suka zo yi bayan an tashi daga ɗaurin auren. Abba a kiɗime yake tambayar Ammar, "Lafiya Ammar?" Bai ba shi amsa ba illa hawaye da suke zubowa a idonsa. Ba zai yafe wa kansa ba yanzu, da wani ido zai kalli iyayen Munira idan ta mutu a sanadiyyar sonsa? Abba ya lura Ammar ba zai iya ba shi amsa ba, sai ya ƙyale shi suka tafi kafin shi ma ya bi bayan su. Jama'a da dama suka bi su, maza da mata. Tsawon lokaci likitoci suka ɗauka a kanta kafin su yi nasarar ceto rayuwar tata da ikon Allah, sai dai ta sha wahala sosai. Bayan wani lokaci suka turo ta a gadon sun mata allurar bacci mai nauyi. Likitan nata ya dubi Abba, "Zan yi magana da kai a ofis." Abban ya ɗaga kai haɗi da bin sa ofis ɗin. Tsawon lokaci likitan ya duba fayil ɗin Munira kafin ya ɗago ya dubi Abban. "Ciwon yarinyar nan ya yi ƙarfin da idan ba ka yi da gaske ba za ta iya rasa rayuwanta. Ta kai limit ɗin da zuciyarta za ta iya bugawa a kowane lokaci. Idan so samu ne a jure duk wani abu da za ta yi, a daina yi mata faɗa, a kuma dinga faranta mata a kowane lokaci, kada kuma a dinga barinta tana zurfafa tunani. Allah ya ba ta lafiya. A yanzu dai babu zancen sallamarta sai dai nan da sati 2 zuwa sannan za mu san akan maganin da za mu ɗora ta. Allah ya sa a dace ya kuma ba ta lafiya." Abba ya ja ajiyar zuciya tare da cewa, "Amin." Abban jikinsa a saɓale ya fito, ya rasa tunanin da zai yi ya cire wa Munira wannan bahagon tunanin daga zuciyarta. Da da dama sai ya saka Ammar ya saki Muniba, a mayar da auren kan Munira, tunda ya san dai shi ne kaɗai abin da ya yi wa 'yar tasa dabaibayi. Amma ya san idan ya aikata hakan ya san ya zalunci ita kanta Muniban, tunda ya sha gwada ta, amma sai ya hango tsananin ƙaunar da take yi wa Ammar ɗin. Cutar ta zai yi, ita ma ba mamaki ta kamu da ciwon zuciyar tunda ita sam ba ta da magana balle ta furta abin da yake cinta a zuciya. Yana kallon Ammar yana jifansa da wani kallo, ya tabbatar ƙarin bayani yake nema. Bai yi masa magana ba illa zuwa da ya yi gaban gadon ya tsaya yana kallon fuskar Mami ya ce, "Ba ta farka ba?" Mami ta ɗaga masa kai tana ci gaba da addu'o'in da take yi a fuskar ta ɗauke da tsananin tashin hankali.
Haka gidan bikin ya watse tunda ba batun kai amarya. Amarya kanta da ango da iyayenta suna asibiti. Zuwa yamma gidan ya watse tas, ɗaukacin mutanen bikin sun watse, ya zamana babu kowa a gidan sai 'yan tsiraru. A asibiti, a gefen masallacin asibitin, Ammar ne da Abbansu a zaune. Abba yana ba shi labarin abin da likitan ya ce. Bayan ya gama faɗa masa, Abba ya ce, "To ka ji abin da ya ce, ni na rasa yadda zan yi da al'amarin ciwon Munira, sam ban san wata hanya mai ɓullewa ba." Ammar ya yi ƙasa da kai, a wannan lokacin kam zuciyarsa tuni ta amince ya sanar da Abban mafita. Cike da jin kunya ya sunkuyar da kansa, "Abba, ina ganin a warware aurena da Muniba a mayar a kan Munira." Da sauri Abban ya kalle shi kafin ya girgiza kai. "Wannan sam ba mai yiwuwa ba ne, idan na yi haka na zalunci Muniba, kuma Allah zai iya kama ni da laifi a kan hakan. Ita ɗin an san irin halin da za ta faɗa idan hakan ta kasance, duk da tana da haƙuri amma akwai cutarwa a al'amarin, don haka ka kawar da wannan maganar mara asali. Ba na son kowa ya ji dalilin ciwonta, ya zamana sirri a tsakaninmu, saboda mutum abin tsoro ne, kowa da yadda zai fassara al'amarin. Ita Munira ka ƙyale ni da ita, insha Allahu komai zai kau daga zuciyarta. Zan saka a yi mata rubutu wanda za ta dangana, za kuma a yi mata addu'o'i, insha Allahu komai zai kau daga zuciyarta." Jikin Ammar ya yi sanyi, sam ba haka ya so ya ji Abban ya ce ba, ya so ƙwarai ya amince da buƙatarsa amma babu yadda ya iya, haka ya ja baki ya tsuke. Yana kallon Munir lokacin da yake fitowa daga mota, hannu ya ɗaga masa don zuwa lokacin ya fara jin haushin Ammar ɗin saboda shishshigin da yake masa a al'amarin Munira, sai ka ce wani yayanta da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Bai sake kallon wajen ba don Abba baya wajen, ya wuce ciki, har abin ya bawa Ammar mamaki, yana tunanin me yaron yake nufi. Tsawon lokaci Munira ta ɗauka kafin ta farka daga nannauyan bacci da take yi. A hankali take bin mutanen ɗakin da kallo tana mamakin yadda aka yi ta zo nan. Mami ta kama hannun tana jero mata sannu. Kai kawai ta ɗaga don bakinta ya yi nauyi wajen yin magana. Abba ya dafa kanta, "Sannu Munira, kin ji? Ina ne yake miki ciwo?" Ƙirjinta ta nuna, "Abba, sosai yake min ciwo." "Kada ki damu, zai daina, bari na kira likita ya duba ki." Ammar ne ya miƙe ya ce, "Bari na kirawo shi." Munir taɓe baki ya yi, a zuciyarsa ya ce, "Natacce." Tsawon lokaci Ammar ya ɗauka kafin su dawo da likitan ya yi dube-dubensa, sannan ya ba da shawarar su fita su ƙyale ta ta huta, a bar Mami ita kaɗai. Duk suka miƙe, Muniba da Ammar suka fita. Abba ya ce ta bi bayansa saboda shi zai biya ta wani guri. Ko a mota Ammar tuƙi kawai yake, kasa ba wa Muniba wata kulawa bayan a ranar a matsayin amarya take a wajensa, har sanda ya ji ta saki ajiyar zuciya alamar wani abu yana cinta a rai. Sai sannan ya farka ya juya yana duban ta haɗi da sakar mata ɗan ƙaramin murmushi da bai kai ko'ina ba a fuskarsa ya ɓace ɓat. A hankali ya ce, "I'm sorry amarya, hankalina ne ba a kwance ba, ciwon 'yar uwarki ya ɗaga min hankali." Muniba ta ɗaga kai kafin ta ce, "Ba kai kaɗai ba Yaya Ammar, ni ma ciwon sista na bani tsoro, na rasa mai ta saka a ranta da har ya yi mata causing ciwon zuciya." Tamkar Ammar ya sanar mata, sai dai yana jin tsoro, sam baya so ta kawo zargin wani abu a ranta, don haka ya ja bakinsa ya yi gum. So yake ya kawar mata da duk wani tunani, hakan ya sa cikin salo na tsokana ya ce mata, "Gidanmu za mu wuce ko?" Da sauri Muniba ta zaro ido, "Haba dai Yaya Ammar, so kake na shiga bakin duniya?" Ammar ya wurga mata harara, "Zagi na mene bayan an shafa fatiha? Yanzu fa a matsayin mallakin Ammar kike, don haka gida za mu wuce a biyo ki da akwatunanki." Cikin wani irin murya ta maraice masa, "Please Yaya Ammar, kada ka yi min abin da zai sa ba zan sake fitowa daga gidanka ba har ƙarshen rayuwata." Ammar ya ware ido, "Saboda kawai kin bi mijinki?" Ta girgiza kai. "Lallai ma a yau na sake tabbatar da matsayina a wajenki, zan mayar da ke gida amma bisa sharaɗi ɗaya idan kin amince." Da sauri ta ɗaga masa kai. "Menene sharaɗin?" Ya ɗan saki murmushi, "Daga yau ba za mu sake raba makwanci ba." Wata kunya ce ta kama ta, ta yi saurin saka kanta cikin mayafi. Ammar ya taɓe baki. "Ji wannan yarinyar, na kusa kawar da wannan kunyar, bari na biya na sai kazan amarya." Bata sake buɗe fuskar ba har suka isa gida, shi ma Ammar ɗin tsir yayi, dama dauriya yake yi amma tunanin Muniba ne ya tsaf a cikin zuciyarsa. Ciwonta da yanayin da take ciki shi ya fi komai ɗaga masa hankali. Yana yin parking ya cire mata mayafin, "Sai ki buɗe kada dodonki ya cinye ki." Da sauri ta fice har tana haɗawa da gudu. Ammar ya saki baki yana kallon ta kafin ya yi baya da seat ɗinsa. Kwanciya ya yi sosai ya runtse idonsa haɗi da dafe kansa, wani irin yanayi yake ji shi ma tamkar ba shi da lafiya. Sosai Abba ya dage da addu'a, ya kuma saka malamai suka yi masa haɗi da rubutu na dangana da ake ta ba wa Munira.
Zuwa lokaci kaɗan ya fara tasiri a jikinta, don komai ya fara lafa mata, yawan tunaninsa cikin kashi 100 kashi 90 ya ragu, ba ta tuna shi ma har sai idan ta gan shi. Ita kanta ta tsananta wa kanta addu'a akan Allah ya cire mata son nasa daga zuciyarta. Satin su 2 cif a asibiti aka sallamo ta. Murna gurin Muniba abin ba a cewa komai, ganin Allah ya ba wa 'yar uwarta lafiya. Girki kala-kala ta shirya mata, ta gyara mata ɗaki tas. Ƙarfe 2 suka dawo gida. Munira zuciyarta fes, ta yi alƙawarin cire komai daga ranta matuƙar Allah ya ba ta iko. Da daddare suna zaune Ammar ya shigo, don yanzu ya rage shigowa sosai. Dalilin Abba ya roƙe shi ya rage shigowa saboda idan Munira ta rage ganinsa a hankali son nasa zai ragu daga zuciyarsa. A hasashen Abba fa kenan. Munira ko ɗaga kai bata yi ta kalle shi ba a ƙoƙarinta na son kawar da shi daga zuciyarta. Ta lumshe idonta tana shaƙar ƙamshin turarensa, a hankali gabanta yake faɗuwa, hakan ya sa ta miƙe ta shige ɗaki. Tana ji Ammar ɗin yana cewa Muniba ta kai masa abincinsa ɗakinsa. A kunyace Muniban ta miƙe har kasancewar Momi na wajen, don dai ta san halin mijin nata, abu kaɗan yake sa shi ɓacin rai. Yanzu ya hau yi mata fushin babu gaira babu dalili. Ta shiga kicin ta haɗa abinci a tire, sannan ta bi ta gadin ta isa ɗakin nasa. A hankali ta tura ƙofar, yana kwance a kan three star, daga shi sai sportswear ƙananu. Fuskar ta fal damuwa. Muniba ta durƙusa a gabansa, a hankali ta ce, "Sannu da zuwa." Ya watsa mata harara, "Kada ki sake min sannu da zuwa, tunda ba za ki iya yi min a gaban mutane ba. Ba na so," cikin ɓacin rai ya faɗa, don al'amarinta ya fara ba shi haushi. Muniba ta sunkuyar da kai, cikin sanyin murya ta ce, "Yaya Ammar, ka yi haƙuri." Sai sannan ya ɗan saka mata murmushi. "Ke ce akwai abin ban haushi wallahi, baki san yanzu mata sun dage da tarairayan miji ba ko a gaban waye, gudun kada a yi musu kishiya. Baki ga har yanzu Abba ya kasa aure ba saboda Momi ta kowane fanni ta yi masa?" Ya faɗa yana kashe mata ido. "Oya, maza ki zuba mini abinci, wani delicious na samu." Cikin murmushi ta ce, "Sakwara miyar egusi." "Wow," ya ce, "My favorite food kenan, idan kin yi aure shi za ki dinga yi mini." Bata ƙudundune kamar yadda ta saba ba, illa murmushi da ta yi ta fara zuba masa abincin. Tana gamawa ta miƙe da niyyar tafiya, Ammar ya yi saurin janyo ta ta faɗo jikinsa, idonsa cikin nata yana ƙoƙarin cire mata hijabin ya ce, "Yau dai bari na ga abin da ake ɓoyewa a nan." Da sauri Muniba ta runtse ido jin wani salo daban, ta yi saurin tura hannunsa haɗi da roƙonsa, "Please Yaya Ammar." A cikin wani yanayi ya tsinci kansa, don haka ya kasa ce mata komai illa jingina da kujera da yana mayar da numfashi. Jikin Muniba ya yi sanyi, kada dai ta samu zunubi sakamakon turje masa da ta yi. Ta ayyana hakan a ranta, a hankali ta isa wajen ta durƙusa, "Ka yi haƙuri Yaya Ammar." Dakatar da ita yi da hannu, "Tashi ki je, na san abin yi, gobe zuwa jibi za ki tare a gidanki, na gaji, hakan ya isa." Daga haka ya shige ɗaki. Jikin Muniba a sanyaye ta fice, ita ma zuciyarta fal tunanin ko ta ɓata masa rai. Ta ji ajiyar zuciya, Allah ya sani kunya ce ta yi mata da baibayi, zuwa yanzu ita ma ta fi buƙatar su tare a gidansu. Da safe Abba ya kira Munira yana murmushi yake tambayar ta jikin 'yar gidan Abba, ya jikin? Munira ta saki murmushi, "Na ji sauƙi Abba, Allah ya ƙara miki lafiya." Ta amsa da amin. Sai da ya gyara zama ya ce, "Next week insha Allahu za mu tafi da ke da maminki a duba min lafiyarki a Saudiya. Duk wasu shirye-shirye sun kammala, da tuni jibi ne ma, sai maminki ta ba da shawarar ya kamata a haɗa da Aisha, shi yasa aka tsaya neman mata biza ita ma. Muna dawowa kuma insha Allahu za ku fara karatu a jami'a, kamar yadda na san burin 'yar Abba ya ta'allaka ne da karatu, haka ne?" Cikin matuƙar murna Munira ta ɗaga kai, a yanzu kan burinta ya cika, duk da dai ɗaya burin bai kai ga cika ba, amma hakan ma alhamdulillahi. "Abba, na gode sosai, Ubangiji ya ba mu ikon faranta muku kamar yadda kuka yi mana." "Amin amin 'yar Abba, Allah ya yi miki albarka. Ni dai abu ɗaya nake so da ke, ki cire duk wata damuwa daga ranki, ki ƙaddara cewa samu da rashi duk na Allah ne, kuma abin da ɗan uwanka ya samu kai ma kamar ka samu ne. Ke ma Ubangiji ya fito miki da miji na gari mu sha biki." Cikin matuƙar jin kunya ta miƙe ta fita da gudu. Sai a sannan ta ji ashe a ranar Muniba za ta tare, ba ta ji komai a ranta ba kasancewar burinta na fita ƙasar waje yau ya cika. Da daddare ɗaiɗaikun dangi suka taru don miƙa Muniba gidan mijinta, sai a sannan hankalin Muniba ya tashi.
Ta shiga kuka ba ji ba gani, ita kanta Muniran kuka take taya 'yar uwar tata. Mami ma hawaye take na rabuwa da salihar 'yarta. Aka yi mata nasiha sosai kwatankwacin nasihar da ake yi wa amare idan za a sada su da gidan mazajensu. Gidanta ya haɗu shine abin da kowa yake cewa, hannunta damƙe cikin na Munira da take kuka, har hakan ya bawa jama'a da dama tausayi. A yau Muniba ta sake gasgata maganar da ake cewa aure yaƙin mata, idan banda haka waye zai raba ta da gidansu? Tabbas wannan ita ce ranar da mata suke shakkar zuwanta. Tana kuka tana komai haka suka rabo ta da gidansu. Gidan da a nan za ta samu aljanna idan ta aikata alkhairi, idan kuma ta yi saɓanin hakan ita kanta ta san makomarta. Bayan fitarsu da kamar minti 30 sannan Ammar ya shigo, fuskarsa wasai yana matuƙar farin ciki. Ko ba komai yau zai shiga rayuwa da bai taɓa tsintan kansa a cikinta ba, rayuwar aure, rayuwa mai matuƙar ni'ima a cikinta ga wanda ya yi dace ya samu abokin zama na gari. Munira tana ƙudundune a kan gado, ta ji Ammar ya turo ƙofa haɗi da sallama, bai jiyo amsarta ba kasancewar ta tura kanta tsakanin cinyoyin tana kuka mai ɗaga hankali. Ammar ya saki baki yana kallon ta, tabbas al'amari na mata abin mamaki ne, ya rasa dalilin da yasa duk sanda suke wa mutum sai sun yi irin wannan kukan tamkar waɗanda aka yi wa auren dole, wasu fa amma don wasu idonsu ƙamas haka suke kallon mutane. Ya taka cikin nutsuwa ya hau kan gadon, sai jinsa ta yi a jikinsa yana ƙoƙarin zare mata mayafi, ta hau kiciniyar ƙwacewa a kunne. A kunne Ammar ya raɗa mata, kin ma isa, nan dai babu idon kowa balle kice kunya kike ji, sarkin kunya. Don haka ki bari na juya halak ɗina yadda nake so. Sosai yake rarrashinta yana binta da kallo. Babu laifi ita ma Muniba akwai dirin jiki na 'ya'ya mata, musamman dukiyar Fulani da suke cike sosai, abin da ya ja hankalin Ammar ya zube idanunsa sosai a kansu har ya fara shiga wani yanayi. Ya tuna da nafilar da ko a yau sai da Daddy ya sake tuna masa ita saboda tarin alfanunta ga ma'aurata. Cikin wani salon murya da sam Muniba bata san yana da ita ba ya ce mata, tashi mu yi sallah my wife. A hankali ta miƙe ta cire lafayar jikinta, ya rage daga ita sai wasu matsatstsun kaya da suka kama ta sosai. Duk wata sura tata ta fito a cikin material ɗin yellow da adon fulawowi ja. Hakan ya sa ta sanya 'yar lafaya mai adon yellow ɗin fulawa a jiki. Ammar ya bi ta da kallo sosai don bai taɓa ganin ta a haka ba. Ta fi zama kullum a cikin after dress ko hijabi ko kuma ta hau ƙudundune-ƙudundune da mayafi. Sai dai duk da haka Muniba ta kere ta a komai. Ta shiga toilet bayan ta lura da yanayin kallon da yake mata, ita kaɗai ta saki murmushi a toilet. Yau burin Muniba ya cika na mallakar abin sonta. To mai saurare, a nan za mu dakata sai Allah ya haɗa mu a shiri na gaba.